بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 21 ko? 22? 22 ga watan 10 watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 3 ga wata ko? 3 ga watan 6, haka ne ko? Shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 27 ko? Shine ko? To, a baya mun fara magana akan bayanin shi babban malami Sayyid Qutb, Allah ta'ala ya masa rahama. Sai muna kan maganarsa lokaci ya mana halinsa. Za mu tashi inda mala yake cewa fala yanbaghi alal qa'imina ala jama'ati da'wa ko? Bai dace ba ga waɗanda suke tsaye akan ƙungiyoyin da'awa liddinil matin, waɗanda suka yi tsaye ana kira zuwa ga wannan addini mai ƙarfi. Yanzu da wa ake magana? Da masu tarbiyya. A iya samun ƙungiya ta da'awa kowace iri ce ta Ahlus sunna. To nan ana magana da masu tsayuwa akan ƙungiyar, shugabanninta, jagorori, masu ba da shawara, dattijanta da sauransu. To bai dace gare su ba an yi humilo a tarbiyyata ihmalan, su yi sakaci da tarbiyya. Sakaci, ana ganewa? Sakaci da tarbiyya. A wayi gari kuna da'awa, ku ba al'umma ku dama suna cin mutuncin al'umma. Ana ganewa? Misali ƙungiyar Izala, ai ƙungiya ce ta da'awa ko? To ya kamata a ce abin da ya fi komi mahimmanci a ƙungiyar Izala bayan tauhidi ba abin da ya kai tarbiyya mahimmanci. Da an ga ɗan Izala an san ya samu tarbiyya, ya samu horo, wani irin mutum ne daban. Ana ganewa? Kamar yadda idan ka ɗauki sahabin manzan Allah guda ɗaya ka jefa shi cikin wata al'umma sai ya fita daban, sai an gane cewa yanzu akwai wani mutum a cikinmu na daban. To haka ake so a yau a ce an yi wa mabiyi ko wanda yake ƙungiyar da'awa ta Izala sama masa da tarbiyya ta yadda duk inda ya shiga za a gane shi. Ba tarbiyyar da za a waye gari ana asha da ku ba. Ana ganewa? Kasan wasu za ga ga siffa amma ba tarbiyya. Eh? Ana ganin wani ɗan Izala ne a amince da shi ya ci amana. Ana ganin wani ɗan Izala ne a same shi cikin gutsiri tsoma. Wannan ba aikin Izala ba ne. Ana ganewa? Kuma idan an samu wani da yin haka baya wakiltar Izala, yana wakiltar kansa ne. Ana ganewa? Ba abin da Izala ta koya masa kenan ba.
Eh, to da haka yake cewa kada a yi sakaci da tarbiyya. Wa an ya tabiru alwaqt alladhi yabdhulu ko yubdhalu wal juhud alladhi yunfaqu fi tarbiyyati la fa'idata fihi wala a'ida. Sannan kada su ɗauka lokacin da ake ɓatawa a wajen tarbiyya da lokacin da ake kashewa a wajen tarbiyya, kar su ɗauka baya da fa'ida kuma baya da sakamako. A'a, lokacin da ake ɓatawa a yi tarbiyya yana da fa'ida kuma zai dawo mana da sakamako. Gaba ɗayanmu nan kowa yana da inda za shi, haka ne? Wannan ina ce kaso ɗaya ne cikin kusan biyar na waɗanda muka yi sallah. Kowa yana da inda za shi, amma ya ɗauka cewa karatun addini yana da mahimmancin da za ka iya haƙura ka ba shi awa ɗaya. Ana ganewa? To wannan lokacin da muke ɓatawa, shugabanni da suke mana tarbiyya kar su ɗauka cewa bai da fa'ida ko kuma bai da a'ida. A'ida shine ba zai dawo da wani amfani ba, yana da riba. Ana ganewa? Wannan lokacin da muke ɓatawa jari ne muke zubawa. Yanzu muna zuba jari ne, nan gaba za mu kwasa. Idan mutum ɗaya ya samu tarbiyya, sai ka same shi a wani masallaci a zaune yana tarbiyyan mutum 100. Haka ne ko ba haka ba? Mutum 100. Wani ma ka samai a can yana tarbiyyan mutum 100, can ka samu wani yana tarbiyyan mutum 1000. Yaya? Idan aka samu wannan masallacin su ma suka ɗosani wannan tarbiyya, kowa ya je ya kafa a inda ya kafa, sai a wayi gari ko ina gaskiya ta yunƙura. Rana ɗaya sai ka nemi ƙarya sai ka rasa. Kamar yadda Allah ta'ala ce bal naqdhifu bil haqqi alal batili. Allah ya ce muna jefa gaskiya cikin ƙarya, fa yadmaguhu, sai gaskiya ta tarwatsa ƙarya, fa idza huwa zahiq, sai a waye gari ƙarya ta me ta watsi, ta kama gabanta. So don haka malam ya ce yana kira zuwa ga shugabannin ƙungiya, ana ganewa? Yana kira zuwa ga shugabannin ƙungiya masu yin tarbiyya, kar su ɗauka lokacin da suke ɓatawa suna zuwa gari gari, lokacin da suke mitin mitin, lokacin da suke wa'azi, da lokacin da suke tarbiyya, da lokacin da suke karantarwa, kar su ɗauka lokaci ne wanda ya tafi haka nan kawai ba wata fa'ida. Kada su ɗauka lokaci ne da ya tafi kawai babu wani abin da zai dawo mana da shi na amfani, bal amfanin ma mun fara gani. Ana ganewa ko? Mun fara gani. Yake cewa isti'jalan lin nata'ij, saboda gaggawan samun natija. Idan aka wayi gari muna so mu ga natija nan da nan, biyan buƙata nan da nan, to za mu lalata aikinmu. Ana ganewa? Eh. Idan da za ka bi tarihi, an yi lokacin da wannan garin ba ɗan izala, ba nan nake ba, amma na san in za a bi tarihi za a samu haka. An yi lokacin da garin nan ba ɗan izala. Eh? Aka zo aka samu tsirarun 'yan izala. Kar ka tambaya akan wahalar da suka sha, sun sha zagi, sun sha tsangwama. A yau an waye gari a wannan garin dai, to dai mutum ko da baya gani bai isa ya ce ba izala a garin nan ba. Eh? Idan aka yi maganar garki ana maganar masallacin izala. Eh? Wani ma bai san garin ba sai dalilin masallacin izala. Ana ganewa? Shin an samu natija ko ba a samu ba? Inda na farkon can sun yi gaggawa, to natijar da aka samu da ba a same ta ba. Don haka aikin mutanen farko ba mu rena shi. Muna roƙon Allah waɗanda suka yi ƙoƙarin Allah ya taimake su, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon koyi da su, mu ga abin da za mu iya ɗosanawa mu ma cikin irin namu gazawa. Allah ya ɗora mu kan daidai. To don haka malai yake cewa wasu shugabannin kada su yi tunanin cewa ba wata fa'ida saboda suna gaugawan su game su ga sakamako. Kai wani sakamakon ma sai kun mutu. Eh? Ba ku da rabon ku gani. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sakamakon aikinsa da ya gani a duniya ɗan kaɗan ne. Eh?
Lokacin da ya koma ga Allah, ko ƙasashen Larabawa ba a gama cinyewa ba, amma ya yi bayanin cewa wannan addini nashi to lallai sai ya je duk inda rana ke zuwa. In dai wurin rana tana haskawa, to addinin nan sai ya je wajen. Amma shi lokacin da ya koma ga Allah, a cikin manyan sarakunan duniya guda shida, idan ba Najashi ba, ba wanda yake tare da manzan Allah. Shi kuma Najashi ya rasu lokacin rayuwar manzan Allah, amma ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah. Ana gane wannan? Sauran sarakuna guda biyar almajiransa ne suka tuntsurar da kujerunsu. Ana gane wannan? Ashe kaga shi kansa sallallahu alaihi wasallam bai yi gaggawan sai ya ɗauki sakamakon ba. Ya san aikin da ya yi, abin da ya dasa, lallai shukan nan da ya yi, to idan ta fito za a ga yabanya. To tunda ya riga ya yi shuka, aka ba shi zaɓi zai koma ga Allah ko zai ci gaba da zama a duniya. Ya ce a'a, ya fi so ya koma ga Allah, ya fi so ya koma ga Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ga wannan. Wa ragabatan fi sur'ati qatfi samar, wasu suna gaggawa ne wajen tsunkar asamar, 'ya'yan itace, so suke abin da suke yi nan da nan sakamakonsa ya bayyana. Fayaslukuna min at-tara'iqi ma yukhalifu ma madha alaihi sayyidul khala'iq. ‘Yan gaggawa, ‘yan ƙwaya-ƙwaya, ‘yan gabadai-gabadai su ne waɗanda suke saba wa manzan Allah. Misali, ‘yan Boko Haram suna ganin ƙungiyar Izala tana da'awa, tana tarbiyya, suka ce ‘yan Izala ba su iya ba, ‘yan ɗariƙa arna ne, ‘yan Izala arna ne, ba haka suka ta yi ba. Yanzu gaggawa ina ya kai ‘yan Boko Haram? Suna nan baina katilin wa sharit, tsakanin wanda aka kashe da wanda aka kora dole ya koma rayuwa a daji, yana ɓoye-ɓoye kamar biri. Ko ba haka ba? Ina suke yanzu? Idan da sun haƙura, in ma manufa mai kyau gare su, su zo a yi wannan tafiya ta tarbiyya a hankali, a koya wa yara hadda Alƙur'ani, a koya wa yara tafsirin Alƙur'ani, a sanar da yara addini su san girman Allah. Nasarar da ake so a yi shari'ar musuluncin wata rana sai a yi a hankali. Ana ganewa? To amma da yake an samu gaggawa, gaggawa ita ke sa mutum ya biyo hanya wanda ba irin ta Annabi ya bi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ce mushi in ya ba su izini za su kai hari cikin dare su kashe da yawa daga cikin mutanen Makka. Annabi ya ce inna lam nu'mar bi zalika, mu ba a umarce mu da yaƙi ba, muna da inda muke karɓar umarni. Akwai inda muke sauraron umarni, ba a ce mu yi yaƙi ba. To yaya? Wannan fa annabi ne ko? Nasara Allah tana tare da shi. To amma aka waye gari ina da yawa za ka ga wani zai kira ka wai yana tambaya, anya malam yanzu wannan zamani abubuwan da ake bai kamata a yi jihadi ba? Eh, wai tambaya yake. Idan ka ce mishi a'a, da malam ka lura fa ka gani, wato ba tambaya yake ba, so yake gamsar da kai lokacin jihadi yayi. To tun da ka san cewa lokacin jihadi yayi, me yasa ka kira ni? Ai kawai ka tafi jihadinka, ko ba haka ba? In tambaya kake yi, to ina gaya ma lokacin jihadi bai yi ba, ba ka da waɗanda za ka yi jihadin da su, don ko ka same su ba su da imanin jihadi. Idan sahabbai masu imanin gaske wuta ta yi wuta sun tsere, malam ina gane yau sunan wani abu shi kwali, eh ka sa ko wani abu shi kwali, ko ba haka ba? Imanin mu da kake gani nan, Allahu akbar, malam tsawa ma tana iya tarwatsa mu. Ana ganewa? Sai jihadin ya taso, ka duba nan ka gaba kowa, ka duba nan ka gaba kowa, ka duba nan, sai ga ashe kai kadai ne. Jama'a muna ganewa? Wai tambaya yake yi, amma so yake gamsar da kai cewa lokacin jihadi ya yi, don haka ku malamai kuna da tsoro ne, kuna tsoron mutuwa. Shi dai ba ilimi ba, wani iyakacinsa nisfu saƙi da aswaki.
Wandansa nisfu sa'ad sai asuwaki. Ya ɗauka shine wannan shine addini. Shi abin da ya ɗauka kenan. Da haka duk wanda bai yi irin nashi ba, ba ma addini yake yi ba. Eh, Allah shi da mu. To waɗanda suke 'yan gaggawa, wannan ya kai su gabin hanya saɓanin hanyar manzon Allah. Wa man nazara bi ainil insafi mutajannifan al-itisafa, duk wanda yayi duba da idanun adalci ya kaucewa son zuciya, ana gane ba? Duk mutumin da ya yi duba da ido irin na adalci, ya kalli abu a yadda yake a adalci, ya kauce wa son zuciya, yara anna misla hadhihi tara'iqi, zai ga cewa irin waɗannan hanyoyin na 'yan gaggawa la tathmuru illa alfitana wal wailat wal intikasati lid-da'wati al-islamiyya. Babu abin da suke haifar mana sai fitina da wayyo Allah da kuma mai karyewa ga da'awar musulunci. A duk lokacin da ka fara tarbiyyar matasa 'yan shekara 15 zuwa 30, kana ɗora su akan addini, suna ganewa, suna fahimta, su ma suna kaiwa ƙauyuka, garuruwa, suna karantarwa. Idan ka jangwamo faɗa aka kashe maka waɗannan matasan, to kafin ka sake tara irinsu zai ɗauke ka shekara 10 ko 20. Idan lokacin da ka tara matasan nan shekara ka 40, yanzu ka zama baka iya koyarwa, ga matasan ma in ka same su baka iya koyarwa, waɗanda za su kama maka aikin an riga an kashe su. Shin don Allah gaba muka yi ko baya? Ana ganewa? Wannan ya faru da yawa. Matasa masu imani irin wanda Usama bin Laden ya ja aka kashe su suna da yawa. Da 'yan ba ruwana da 'yan da ruwana aka kakkashe su. Wasunsu suna da imani amma ba su da ilimi na fiqhul waqi', wato ilimi na sanin yanayi na current affairs, da kuma fiqhul aulawiyat, wato sanin abin da ya dace a fara da abin da ya dace a jinkirtar. Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkirtar da yaƙi, ya gabatar da da'awa, sai da aka fahimci Allah da girmansa, ana iya ɗaukan umarnin Allah ko mun wahalarsa. Daga lokacin da aka zo da umarnin sallah aka ɗauka, aka zo da umarnin azumi aka ɗauka, aka zo da umarnin zakka aka ɗauka, da aka zo da umarnin jihadi shi ma sai aka ɗauka. Idan da bai yi ginin da zai ɗauki nauyin nan ba, da bai ɗauka ba. To yau sai muka samu waɗanda ma ba malamai ba ne. Ana ganewa ko? Hatta waɗanda suke ba da fatawa cikin Alƙa'ida irin su Mulla Muhammad Umar da ire-iren su ba malamai ba ne. Ana ganewa ai. Ba wai magana aƙida ke ba, ba su da aƙida sahihiya ta sunna, ba malamai ba ne. Wannan muna faɗi gaba gaɗi, kuma ka kawo suwaye malamansu, kuma suwaye magabatansu, a majalisin wane malami suka zauna suka samu tarbiyya da har ya ba su umarni su yaƙi. Ana ganewa? Da kuɗin da Usama ya kashe a yaƙi, da ya gina makarantu makarantu a garuruwa malam, to da yanzu an waye gari sun fara ba da wato 'ya'yan itace na sakamakon aikin da aka yi. Eh, yanzu wannan masallacin, waɗanda suka gina wannan masallacin, inda yaƙi suka tisa da ba su ci wannan nasarar ba. Ana ganewa? Yanzu gina irin wannan masallacin da ire-irensa shine babban jihadi, ko kota da yaƙi da mutanen da imani ma bai zauna a zuciyarsu ba? Wannan shine sharrin da su Usama suka yi. Duk da cewa muna kyauta musu zato suna da imani ne, amma dai wato musulunci ba ruwan shi da kana da imani ka zo ka yi abu ba kan ilimi ba, domin duk abin da za ka yi, ka yi akan ilimi. Shi yasa Allah ya ce fa'alam, duk abin da za ka yi ka sani tukuna. Ka fara da mai ilimi, ka sani kuma me ya kamata ka sani? Tauhidi, annahu la ilaha illallah. Wannan shine farko abin da ake so ka sani. Idan ka san wannan, wastaghfir li dhanbika walil mu'minin ko wal mu'minat, ka nemi gafarar zunubanka da na muminai maza da muminai mata. Me muke so mu kawo? Irin kurakuran da ake samu daga wajen 'yan gaggawa wanda yake haifar mana da matsala. Yanzu ka ɗauki irin Boko Haram. A nan wurin waye bai fahimci matsalar da Boko Haram ta kawo musulunci ba?
Ai kowa ya gane, in ma da baka fahimta ba, yanzu ka fahimta. Eh? Su ne suka karkato da hankalin gwamnati zuwa ga irin wannan majalisi namu. Da ba ruwansu da mu, ba ma ruwansu da abin da muke yi. Amma yanzu tunda sun gano a irin waɗannan majalis ana samun waɗanda suke haifar da wancan matsala, kuma su a wurinsu ba su da ilimin da suka san bambancin mu da su, don haka a wurinsu fa ɗaya muke. Ana ganewa? Sai yau da gobe ne za ta bambance cewa ba ɗaya muke ba, manufofinmu ba ɗaya ba ne. Jama'a, muna gane wannan? Matsalar Boko Haram, matsalar Mai Tatsi ne, bai haifar da matsala ba, ya ɗebi mutane aka yi ta faɗa da gwamnati. Idan za mu yi ta kawo misalai irin na 'yan gaggawa, misalan suna da yawa. Abin da ya kamata shine narkar da dukiya wajen da'awa da tarbiyya, ba narkar da dukiya wajen jihadi ba a halin da ake ciki a yanzu. Idan ma za ka yi jihadin, wa za ka yaka? Waye shugabanka a jihadin? Waye? To don haka ya jama'a, gaggawa ba abin da take haifarwa illal wailat, face a zo ana wayyo Allah, da an sani da ba a yi ba, da kuma intikasat, karyewa ga ainihin wato lidda'awatul islamiyya. Duk wata da'awa da ta sa gaggawa gaba sai ta karye. Wannan Izala yadda ta taso da baƙin jini da maƙiya iri-iri, inda ta tsokani gwamnati ko da so ɗaya, da an yi amfani da wannan dama an karya ta mawaƙila, ko tun ba a haife mu ba, ko tun ba mu wayo ba, tun ma ba ta girma ba a ainihin me ake cewa, a ainihin birni ta. So nawa ake tsokana ƙungiyar Izala? An kashe mata mutane, malamai masu wa'azi, an ji ma wasu rauni, ba abin da ba a yi ba na tsokana. Amma da yake ƙiyada ɗin na ƙungiya suna tafiya akan manhajin salaf, ana ganewa, har yau ba a taɓa jin Izala sun ce wa mabiyansu ku je ku rama faɗa ba. Ko akwai wanda ya taɓa ji? To yau alhamdulillah ga ƙungiyar tsaye. Wannan ƙungiyar da kake gani ta Izala, Amerika na jin haushinta, Ingila na jin haushinta, Rasha na jin haushinta, amma ita ƙungiyar, jagorancin ƙungiyar bai ba da kafa ga makiya su zo su rusa ta yadda suke so ba, duk da sun yi mata illoli wajen raba ta biyu, ko ba haka ba? Wannan abu ne da ba ma musunsa. Sun yi mata wasu illoli daban-daban, amma dai har yanzu ƙungiyar tana tafiya, bal tana ma da cibiya a Amerika, tana da cibiya a sauran ƙasashen duniya, kuma har yanzu ƙungiyar tana nan ta tsone idan makiya. Kuna gane wannan? Tana nan. Me yasa ta tsone idan makiya? Saboda tana yaye matasa akan fahimta addini, waɗanda kowa yana da burin ina ma da a dawo da kujeran manzan Allah. To wannan manufa da kake da ita, wanda ka samu ka sana dalilin karantarwa wannan ƙungiya, to ana nan ana jin zafinka, ko ka sani ko baka sani ba. Yana daga cikin usulubin Yahudawa. Usulubin Yahudawa, in aka ce Yahudawa, su Amerika da sauransu duk sun shiga ciki, domin tafiyarsu yanzu ɗaya ce. Shi yasa Allah ta'ala da yake bayani a cikin Suratul Isra, magana yake yi akan tafiyar da annabi ya yi daga ina? Daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga nan zuwa fadar Ubangiji. A taƙaice ko? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ko? Wannan magana da Allah ya yi ita kadai ce ayar da ya magana akan Isra'i, duk da mahimmancin Isra'i da yadda hadisan Isra'i da Mi'raji suke da tsayi, sai Allah ya koma magana kan Yahudawa, yana fallasa su, yana fallasa su. Wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila Allah tattakhid. Allah ta'ala ya ci gaba da yin bayanin sharrin Yahudawa, fada'ih, munanan ayyuka, wal jara'im da Yahudawa suka yi. Wani zai ɗauka waɗannan ayoyin da Allah yake bayanin jarima, irin mugunta da crime irin na Yahudu, da waccan magana ta Isra'i ba su da alaƙa. Waccan magana ake akan Isra'i, nan kuma magana ake akan laifin Yahudu. To menene alaƙa? Akwai alaƙa.
Wannan wurin da ake magana shi Baitul Maqdis, mafiya yawan annabawan Banu Isra'ila a nan suke. Banu Isra'ila nan da Allah yake magana su ne wanda ya damƙa wa mulkin duniya a lokacin da suka yi masa biyayya. A ƙarƙashin wannan kissa da wannan bayani, Allah ta'ala yana yin ishara ne ga cewa me wannan al'ummar da ta burkuce wa Ubangiji, ta ba Allah baya, to yanzu Allah ta'ala ya karɓe girma daga Banu Isra'ila ya damƙa wa Larabawa mabiya Annabi Muhammad. Lokaci ya yi da girma zai tashi daga wa? Daga waɗancan mutane Banu Isra'ila, Yahudawa, zai dawo hannun Larabawa musulmi. Lokacin yayi, ko da ba yau yau ba ne, wanda zai karɓe wannan kambu yake ko a hannunsu, Allah ya riga ya tashi shi. Abinda ake jira kawai lokaci ake jira. Neman ƙarin bayani kan irin wannan da alaƙa waɗannan ayoyi, ya ƙara karanta konan Arrahiqul Maktum na shi babban malami a Sheikh Jabirul Jazairi ko Allah ta'ala a kai na Al-Mubarak Furi, Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ta'ala ji kansa. To ala ayi hal, idan muka kalli yadda ake bin usulubi daban-daban da yadda Allah ta'ala yake tarbiyya annabawa mataki bayan mataki, lokaci bayan lokaci, tsari bayan tsari, akwai abin da ake so mu koya. Baya gwada tsoro dan mutum bai ce farar ɗaya a tashi a yi jihadi ba. Ana ganewa? Matasa muna da hamasa yanzu yanzu ko? To wannan hamasa mu tattale ta, tana da kyau mu aje ta sai ranar aiki ta yi. Ana ganewa? Yanzu mu juyar da hamasan mu wurin neman ilimi, mu juyar da hamasan mu wurin neman dukiya don yi wa musulunci aiki, amma mu yi wani jinkiri idan Allah ya kai mu gaba. Wa kadhalika li ha'ula'i al-afradi alladhina lam ya'khudhu hazzahum min at-tarbiyya. Ɗan gaggawa suna haifarwa wannan addini ko wannan da'awa, suna haifar mata da wayyo Allah da karyewa, sannan suna haifar ma ɗaiɗaikun mabiya addinin ma, su ma ana haifar musu da me? Da matsala, wanda ba su riga sun samu rabonsu ba a wurin tarbiyya. Ana ganewa? Idan aka fara yi wa mutane tarbiyya sai wani ya zo ya rusa tsarin, to waɗanda ba su zo ba daga baya kaga an cutar da su, ko kafin su taso tsarin ya riga ya me ya kwanta. Ana ganewa? Akwai ƙungiyoyi da dama, akwai ƙungiyoyi da dama da aka yi a duniya. Wasu ka samu tarihinsu, wasu ma baka samu tarihinsu ba. Ana ganewa? Sun yi ƙoƙarin su kawo sauyi a duniya, wasu sun ɗan kai labari, wasu an murƙushe su. Ana ganewa? Daga cikin waɗanda aka murƙushe akwai ire-iren su, misali yanzu ka dubi Ikhwan ɗin nan. Ana ganewa? A nan kusa-kusa misali, kaga murƙushewa ce aka yi musu. Akwai inda sukan yi daidai, wani lokaci malaman kawai ake murƙushewa, wani lokaci ita karan kanta da'awar ake murƙushewa. Don haka wannan masallacin da kake gani ba masallaci muke ciki ba, to Allah kaɗai ya san maƙiyan masallacin nan a cikin kafirai da munafukai. Domin in dai masallacin nan yana tara matasa 50, 100, 200 zuwa 500, yana musu tarbiyya akan musulunci, to haɗari ne ga kafirai da waɗanda suke mulhidai, sannan haɗari ne ga manufar munafukai a nan gaba. To wannan ko ya zama dole, shi dama mutum yakan ƙi abin da baya so. To Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. To wannan kenan. Wa kada yanharifu kathirun minhum an siratil mustaqim. Akan iya samun da dama waɗanda suka shiga motar 'yan gaggawa su ma kauce daga hanyar Allah. A waye gari aƙidar su ma ta tashi daga kan sunna. Ko da ire-iren 'yan Boko Haram sun fara yi ne dan Allah, ko da dan Allah suka fara yi, daga baya dai sun kauce daga hanyar Allah. Hatta a wajen tanfizul ahkam mu mun ga wallansu kuma mun ga kurakuransu. Misali, da mutum ya aikata wani abin da ba daidai ba a inda Boko Haram suke da iko, sai a kawo shi cikin mutane a harbe shi. Shin haka annabi ya yi? Lokacin da aka ce annabi me yasa baya kashe munafukai, Mai annabi ya faɗa? Ya ce kar a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Ashe kai idan mabiyin manzan Allah ne, ka samu wani ya maka munafunci cikin jama'a ka, kar ka kawo shi cikin jama'a ka harbe shi, kamar yadda Boko Haram suka yi. Ana ganewa? Kaga wannan ba shari'ar musulunci ba kenan. Sannan ba sa neman dalilai gamsassu a wajen kama mutum da laifi. Abinda kawai suke so su nuna wa duniya, ga wani yayi zina mun jefe shi. Jefewan suke so su nuna. Shi kuma annabi baya so ma a jefe. Da wannan ta ce ta yi zina, ya ce ke je ki sai kin haihu. Idan da ta gudu bai cewa a kamo ta. Kaga ya ba ta ƙofa ta yi mai ta yi gaba. Ta haihun ta zo ce je ki sai kin yaye. Haka aka yi ta tirka tirka kafin daga baya tunda ta matsa aka yi hukunci. Da wanda ya zo ya ce ya yi zina a jefe shi, annabi ya ce kai kai dai shafa kai, ko ba haka ba? Yana ta ƙoƙarin, annabi yana kau da kai baya son magana. Su kuma yan Boko Haram tunda ba mabiyan annabi ba ne, su sabanin annabi suke yi, neman sai an laƙa ma wani laifi an datsa hannunsa, sai an laƙa ma wani zina, dole an zo an jefe shi, duniya ta gani cewa an jefa wani. Jama'a muna ganewa? Wala Allah kun ga video clip wanda suka tara wasu mutane guda uku cewa sun musu gulma cikin jama'a, aka ɗauki bindiga aka ainihin abin nan. A ina aka samu wannan hukuncin? A littafin furu'a na Ahlus Sunna wal Jama'a? A wani littafi ne? Muna so a taimaka min da littafin inda za a same shi. Eh, ko ba haka ba? Ashe kaga abu ya koma hawan nafs. Idan ka saurari bayanin ɗaya daga cikin mabiya Shekau, wani wane ne, ni sunan shi nake abin nan, wani wane ne Nur, wani dai something Nur, da ya fito a wani kasad ya wa Shekau tsirara. Daga cikin abubuwan da ya faɗa cewa duk mutumin da Shekau yake da saɓani da shi zai sa bindiga ya harbe shi. To ka sani kai ba kai ba ne musulunci. Dan mutum na da saɓani da kai bai nuna yana da saɓani da musulunci ba. Ashe hatta ya su yan Boko Haram ɗin akwai wanda ba su yarda da irin abin da ake yi ba. Ina fata ana ganewa. Duk abin da ke so in kawo mana shine duk mutanen da suke tafiya ba su da jagoranci da dattijai. Waye dattija cikin yan Boko Haram? Dan shekara 50 ma waye? Eh, duk yara ne ƙanana, tafiya ce kawai ta yara masu kwaɗayin jima'i, su kwashe abin da matan mutane da 'ya'yansu su je su yi ta jima'i cikin daji. Ba shi ne ba? In ban da shi menene? Ashe kenan idan mutum yana so ya yi musulunci to ya kamata ya bi tsari. Ga wa'annan 'yan Darul Salam ko Darul Islam wanda suke ce mutum sai ya musulunta, wai ya yi hijira ya koma inda suke. Inda za ka gane inda suke ba nasu ba ne, da gwamnati ta zo ba ta kore su a wurin ba? Eh, ashe ba garin su ba ne, ƙarya suke. Ana ganewa ai. To kai an kore ka wurin inda kai hijira ka koma. Yanzu waye zai iya hijira ya tafi inda zai shiga ba tare da ya shiga ƙasar wasu mutane ba? Akwai inda za ka yi wannan hijira? To ya kamata in kiɗa ya canja, rawa ta yi mai ta canja. Tun da yanzu irin zamanin da ake rayuwa akwai buƙatar fatawa na zamani na malaman zamani. Amma bai yiwuwa ka ce duk malaman duniya ƙarya suke, kai kai ne malami, kai kai ne ka iya. Dole za a riƙa samun matsala da aka samu da 'yan Boko Haram da ire-iren su Shekau da masu irin wannan muguwa aƙida. Allah ya tsare mu. Menene kiran da malam yake mana a nan a dunkule? Malam yana mana kira cewa kar mu shiga cikin motar 'yan gaggawa cewa sai an yi jihadi yau yau. Kai mu aje jihadi gefe guda tukun, ba shine gabanmu ba. Idan ya zo za a yi shi, amma ba shine gabanmu ba. Yanzu abin da yake gabanmu, mu yi wa kanmu tarbiyya da yi wa waɗanda ke ƙarƙashin mu tarbiyya ta tsoron Allah, ta imani da bin Allah da sauran abubuwa. Muna yin wannan za mu ga al'amarinmu ya canja. Da haka da haka idan gari ya canja an dawo an bi Allah, ai jihadi ma bai taso ba. Idan ba a bi Allah ba ne aka kai wancan lokacin, idan buƙatar jihadin ta taso sai a yi jihadin, amma ba yanzu ba. Ai mun gane maganar malam, gaggawa tana rusa tafiyar da'awa. To wannan kenan. Malam ya ce li'annahu yu'arridu nafsahu lima la taqata lahu bihi min al-bala. Idan mutum ya zama ɗan gaggawa yana jefa kansa cikin abin da ba zai iya ba na bala'i. Yanzu abin da aka yi rikici kwanan nan da Hamas da Isra'ila, haka ne? Ba wani shakka cewa Isra'ila ta toni faɗa. Ana ganewa? Wannan faɗa da Isra'ila ta tona, dama takan toni irin wannan faɗan duk bayan wata 3 ko wata 6 ko shekara. Idan Falastinawa tunda su ba su haihuwa sosai, idan Falastinawa suka haihu suka haihu, sai su kiyasta yanzu sun haifi kamar mutum 2,000. To ya za a yi mu rage yawa, mu rage koda 1,000, don in sun ci gaba da yin yawa muna da matsala nan gaba. To haka ba zai yiwu ba sai mun tone su fada. Ana ganewa? To inda akwai jagoranci, waɗannan Hamas da kake gani ba su da wani amfani ga jama'an abin ɗin Falasɗinawa. Ganin su kamar suna da amfani. Yanzu misali sun janyo faɗan da su dai ba su kashe ba Yahude 10 ba, amma an kashe mutanen da sun fi 300. Menene riba? Eh, kaga babu hankali a ciki. Bahaushe ya ce faɗan da ya fi ƙarfinka kamar da shi mai wasa. Mutum yakan yi abu ne yanzu wannan kuɗin da ake kashewa a rocket rocket, akwai inda za a juyar da su su fi ba da fa'ida. Ana ganewa? Wannan rocket shi kaɗai suke iya harbawa, ba su da jirgi. Da sai su ɗebi 'ya'yansu su kai su, su koyi ƙera makami, su koyi ƙera jirgi, su koyi ƙere-ƙere, yaran su dawo. Ana tafiya su saka hadafi nan da shekara 100 zuwa shekara 150 kasi gaggawa. Wallahi wata rana sai sun karɓe gurin cikin ruwan sanyi. Idan ma faɗan za a yi, za su karɓe gurin, sun cancanta su karɓe. Su waɗanda za a karɓe wurin a hannunsu, mamaki yaushe waɗannan suka zama haka. Inda an haƙura da wannan tiyagas da aka jefa a masallaci, an yi haƙuri, an harbi mutum ɗaya, biyu, uku, an yi haƙuri, an kau da kai. So nawa ana kashewa annabi mutane? Kuna ganewa? Da ya duba ya ga cewa yanzu bai yi ƙarfin da zai yi faɗa ba, faɗan ya yi ko haƙuri ya yi? Idan kai mabiyin annabi ne, ka yi koyi da annabi. Ana ganewa? Wani yana ganin kama Hamas taimako take yi a irin tunanin shi, ai suna harba musu rocket, yau ma sun yi kaza, Allahu akbar. Kaji da suka harba rocket din, mutum nawa aka harbe? Ya mutum nawa aka harbe? Baka taba tambayar kanka ba, Isra'ila kwara nawa ne su? Gaba ɗaya ba su kai miliyan 6 ba, da su da 'ya'yansu, ka ƙirga ma duk da kajinsu, gaba ɗaya ba su kai miliyan 6 ba, gaba ɗaya. Ɗaya kenan. Ƙasar Egypt, Misira, sun kai miliyan 90. Miliyan nawa? 90 miliyan, miliyan 90. Jordan miliyan nawa? Syria miliyan nawa? Ka je ka duba map ƙasashen da ke kewaye da Isra'ila. Idan aka ce a cinye Isra'ila, wani ko yatsa ba zai samu ya ci ba. Amma gaskiyar maganar manzon Allah ne ta gaskata a kansu. Annabi ya ce ƙarshen duniya yushiku an ta tada'a alaikumul umam, al'ummomi za su yi muku hawan ƙawara, su tattake ku, su wulaƙanta ku, su kaskanta ku, ku rasa yadda za ku yi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, amin ƙillatin ya Rasulullah, lokacin ba mu da yawa ne? Ya ce lokacin ma kuke da yawa. Eh, ya ce bal antum kathir. Annabi ya ce kuna da yawa, amma yawan banza. Walakin nakum ghusa ka gusa isaili, kamar kumfan teku. Yadda kaga teku na yawo da kumfa bai da amfani, haka kuke taron tsintsiya ba shara, yawan banza. Lokacin na zuwa. Yaya baka taba tambaya kanka ba, ya aka yi waɗannan ƙasashen suka kasa taimako ga 'yan uwansu? Ana kashe mata, ana kashe yara. Menene dalilin da yasa Allah ya shar'anta jihadi? Ya yi magana ya ce illal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani, ko wanda daga ciki dalilin da yasa dan a kare masu rauni, ba shine Allah ya shar'anta jihadi ba. Yau gashi an kashe wildanu, an kashe nisa'u, an kashe rijalu, an kashe shiyuku, an kashe malamai, an rusa masallaci, amma ba iya komai ba. Kuma musulmai na kewaye da gurin. Ina imaninsu? Sun riga sun zama na Yahudawa. Kuna ganewa? Ashe kenan akwai buƙatar yanzu aikinka shine ka kwato 'ya'yanka daga hannun Yahudu su yi maka aiki. Sun riga sun zama na waɗancan, zuciyar tana tare da waɗancan. Ka tambayi kanka, yanzu akwai mutanen da ba su kai miliyan 6 ba su zo su gagari mutanen da sun fi miliyan 300 a kewaye da su? Ya aka yi haka ta faru? Miliyan nawa ne ke kewaye da su? Ka je ka duba a map, ban so in gaya maka wannan. Kuma wannan shugaban ƙasan da aka tuntsurar da shi na Misira, me yasa aka tuntsurar da shi?
Bakinsa da yake faɗa cewa abin da ake ma Falasɗinawa ba za mu yarda da shi ba, za mu ɗau mataki. Kenan ya fara kaɗa gangan yaƙi tsakaninsa da Isra'ila in suka sake taɓa mai Yahudawa, ko in suka sake taɓa Falasɗinawa. Jama'a, kuna ganewa? Wannan abin da ya fara yi sai ya ba da ishara gare su. Yahudawa suka gaya wa 'ya'yansu da ƙannansu cewa muna cikin haɗari. Amerika, eh, muna fa cikin haɗari. Ingila, eh, muna fa cikin haɗari. Rasha, wani lokaci wanda bai da ƙwaƙwalwa mai kyau sai ya ɗauka Amerika da Rasha ba sa shiri. Kwakwalwar shi ce ba ta lafiya. Annabi ya ce maka alkufuru, ya ce mai kafirci hanya ɗaya ne. Kafirai ɓangare na tare da ɓangare. Idan aka tashi za a dagargaza Libya, sai Rasha ta goyi bayan gwamnati, sai Amerika ta goyi bayan 'yan tawaye. Ana ganewa? Wannan ya ba wannan makami, ku kashe kanku, kowa shine ba. Idan aka tafi Siriya, to yanzu kaga Amerika tana goyon bayan 'yan tawaye, Rasha na goyon bayan gwamnati. Idan Rasha ta ba gwamnati makami, aka kusa gamawa da 'yan tawaye, da an gama da su ba yaƙin ya kare ba, sai ta ce to tunda sun yi ƙarfi ni zan tsaya, kai kuma is your turn. Eh, ka ba wannan makami, ka ba wannan makami, ka ba wannan makami. Idan ya ba su makami, sai yanzu 'yan tawaye su ƙara ƙarfi, sai suna gab da su ci gwamnati da yaƙi, sai kuma su tsaya su daina ba su. Haka dai. Ya jama'a, wai wannan abin mutum ya gane shi ba? A fili ake yi. Da shugaban ƙasa George W. Bush da wanda ya zo kafinsa, sunan shi nake mantawa. Wa yake banda Bush? Akwai wanda ya zo kafin Bush, Bill Clinton ko? Sai kuma wanda ya zo bayan Bush, Obama. Waɗannan guda uku sun yi jagorancin yaƙi kusan ƙasashen musulmi da suka karya sun fi ƙasa 10. Su suka yi jagoranci, an kashe mutanen da sun fi miliyan 1, amma ba a ce musu terrorist. Za a ga wani abu da na tura a shafi na, su ba a kiransu terrorist. Ba terrorist ba ne ai. Mutumin da yake tsukewa ya saka coat da suit ya tsuke, na terrorist? Ai shi wanda yake da asuwaki a hannu shi ne terrorist. E, ko ba haka ba? To don haka matsalar da ake ciki shine duk faɗan da kaga in ka shiga yanzu ba za ka yi nasara ba, ka tsaya ka shirya. Ana ganewa? Wannan shirin shine muke so a yana. Idan ba mu tsaya mun bi wannan ka'ida ba jama'a, ba inda za mu. Idan baka san dalilin da yasa ƙungiyar Izala ba ta faɗa da gwamnati, to wannan yana daga cikin dalilin. Ba tsoro ba ne, kuma ba rashin imani ba ne, muna bi ne a hankali. Idan abu za a gane a hankali, ina dalilin faɗa? Babu. Ana ganewa? Wannan shine kyautata ma shugabannin zato da muke yi. Allah shine mafi sani. Malam ya ce nas'alullah salamata wal afiya fi dunya wal akhirah. To ina ga ai sai maganan babban malami Imam Malik, Allah ya masa rahama, wanda ya ce lan yusliha akhir hadhihi al ummati illa bima sala alaihi ko amra awwaliha. Babu abin da zai gyara na ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara na farko. Yanzu kawai wannan shine ma'auni ya ba mu. Yadda kake tarbiyya almajiranka, haka annabi ya yi tarbiyya almajiransa. Iyakarta ba dogon magana ba ne. Yadda kake tarbiyyar almajiranka, haka annabi ya yi tarbiyyar almajiransa, e ko a'a? Ko ba haka ba? Ni ba ni za ka ban amsa ba, kuma ba na buƙatar amsa ka a nan. A'a, inda muke buƙatar amsa, ka je ka zauna kai kaɗai a ɗaki shekara 13, ba kwana 13 ba ne. Idan annabi ya yi shekara 13 a matsayinsa na ƙwararren mai da'awa, wanda babu wanda ya iya da'awa kamar manzan Allah, a matsayinsa na cikakken mai haƙuri wanda ba wanda ya haƙurin manzan Allah, a matsayinsa na mai hangen nesa bal wanda ake ma wahayi, amma a haka ya shekara 13 yana ɗaukar mai cin mutunci iri-iri, bai ɗaga kai ba, bai ɗaga kara ba. Bahaushe ce mai tarko ba ya ɗaga kara. Shekara 13 sannan ya dawo ina? Ya dawo Madina. Shin wannan bai nuna ma wani saƙo ba? Kai ɗin ka shekara 13, kuma a shekara 13 aiki kake ko surutu?
Ko ba haka ba? Wanda ba aiki shi annabi shekara 13 nan aiki yake tukuru, ya yi aiki na gida, ya yi aiki international, tunda ya aika saƙonni zuwa ga sarakunan duniya. Ko ba haka ba? Saƙon ya bar Madina, wato ya bar Makka, ya shiga sauran garuruwa. Kai haka kake yi? Wasu kawai so suke a yaƙi, to an ƙi a yaƙin. Eh, ba yaƙi ba ne gabanmu, tarbiyya ce gabanmu. Wasalaha ko amru awwaliha bi tarbiyati sahiha, abin da ya gyara al'amarin wannan al'umma shine tarbiyya ingantatta. Tarbiyya wace iri? Ingantatta, bisiyami wal qiyami wa tilawati alquran. Azumi, tsayuwar dare, karatun alqur'ani, zuciya tana wankewa daga munafunci, tana wankewa daga kafirci, tana wankuwa daga fasikanci, tana wankuwa daga fanɗarewa. A lokacin da zuciya ta yi kyau, tana iya ɗaukan saƙon Allah da umarni, ko ya mata daɗi ko bai mata daɗi ba. Eh? Mu fa ana iya rigima da mu akan haɗa sallah. Na ji ku bance ne. Eh? Akan haɗa sallah. Inda ran da ya kamata a haɗa za a ƙi haɗawa, wani yana iya ganin an saba mai ta zagin limami, ko kuma in an yi latin sallar juma'a. Ai ba sai an gaya maka ba mu da tarbiyya ba, ba buƙata a gaya maka. A'a, mu mun riga mun faɗi da kanmu ai. Mutumin da yake zagi dan ba a haɗa sallah ba, ina tarbiyya gare shi? Mutumin da yake zagi dan an yi latin sallar juma'a, ina tarbiyya gare shi? Ai nan nake gaya muku, mun yi sallar juma'a ƙarfe 3 saura minti 2. Ana sallama sallah, wannan wayata wani buɗe na ga ƙarfe 2:58 sadda aka sallama sallah. Yaro ya yi bacci, a je a mai wanka, a wanke shi, a dawo a zaunar da shi. Dole ya saba da wannan zaman, tarbiyya ce. A kira sallah a zauna minti 15 ko 20 ana jiran liman. Ai ka ganin dole ka ce kai ai sallah, in ba haka ba ce kai ina, ko ba haka ba, ina yake? In ka san haka cika ko ai sallah, karɓa in bata muku lokaci ko ai sallah, shikenan ba a kai wurin ba. Amma nan a zauna sama da minti 15 a lokacin da wani zai nafila raka'a biyu, wani yana karatun Qur'ani, wani ya tara mutum biyar bakwai yana koya musu wani littafi. Dama sun saba duk lokacin da aka ce an kira sallah, kafin mala ya fito za su dan sa littafi ko shafi ɗaya su yaga. Dan wannan tsakanin wanda yake wannan aikin ba zai damu dan liman bai fito ba, saboda yana da aikin yi. Ana ganewa ai, an ɗora shi akan aiki. Malam ya fito an yi sallah, shirya wurin karatu. Maza wallahi jama'a, mu ke tallatawa al'ummar da za su iya zagin ka su ci mutuncin ka dan kayi latin sallar juma'a. In ka ɗauke su ka je yaƙi, tun a ƙofar gida za a kashe ka wallahi. Wayannan wallahi ba tarbiyya, ba su cancanta ba, ba su cancanta ba. Mutane irin su Abdullahi ibn Huzafa ta sa, wanda ya je fadar duniya, shigan fadan ma haɗari ne saboda tsaro, da wasiƙan manzan Allah, da sanda da takalminsa ya shigo cikin izza, alaihi basatatul a'rabi. Da ka gan shi ka gaba ƙauye a riga, a ƙwaƙwalwa iyakar ɗan birni. Haka ya shiga fada. Shimfiɗar da aka yi da wannan mashi na hannunsa, idan ya caka wannan shimfiɗa sai ya ja, sai shimfiɗa ta yage. Me yake gwada musu? Aikin banza ne mu wannan a wurinmu. Duniya ita da banza duk ɗaya, ba ta da daraja a wurinmu, lahira ce gabanmu. Ya yi tsaye, aka yi ishara, sakatare karɓo takardar nan a hannunsa mu karanta. Ya ce a'a, koma ka zauna. Inna ma amarani rasulullahi an adfa ilaika yadan biyadin. Ni ina da inda nake ɗauka umarni, annabi ya bani umarnin in baka wasiƙa hannu da hannu, wa ana la ukhalifu amran li rasulillahi. Ni ko idan annabi ya faɗa bana sabawa. Yanzu sai an gaya wa sarki cewa wannan ba mabiyin shi ba ne, mabiyin annabi Muhammadu ne. Sai an gaya mai, an riga an gama. Inna ma amarani rasulullahi an adfa ilaika, kai aka aiko ni wurinka ba sakatare ba, kuma in baka yada biyadin wa ana la ukhalifu amran li rasulillah. To da irin waɗannan zaka yaƙi, amma ba masu zagi da an yi latin juma'a ba a wannan ina.
Ba zai yiwu ba. Ka ɗauki bara gurbi ne kawai za ka yawon banza, amma ba abin da zai yiwu. Wannan sahabi da ya ga abin da ya faru, abubuwa sun ɓaci a fada, kawai ya kaɗa dokinsa ya tafi. Ya ce kai ban ma da ba abin da zai same ni ba da an addaitu kitaba rasulullah, ba dai na isar da saƙon annabi ba, mutuwa za ta biyo baya, ɗauri, ni ban ma damu ba. Da ya ga kawai sun ruɗe, kawai sai ya hau dokin shi ya tafi. Mutuwan ma bai yi ba, Allah ya tsirar da shi. Yaya kana da irin wannan ɗalibin? Ga mutane, kana da ɗaliban da za ka zuba a gona su yi ta noma tun da safe har dare, ko kuli-kuli baka ba su ba? Kana da irin su? A'a, ai tambaya ce fi sabilillahi. Eh, ko kuli-kuli baka ba shi ba? Ana ce maka lokaci bai ba, kana lokaci yayi. Lokacin daidai shine na sallah wanda aka saba a dungura a tashi. Kisa nake mamakin wanda zai sallah irin al'umman nan ya je yana jan shafi ɗaya ko shafi biyu, mamaki yake ban. Waɗanda kake ma shafi biyu ba sallah ba ce gaban su, ‘yan a dungura ne a tashi. Ko ba haka ba? A yi sallah ne a tashi, saboda shagon shi kawai shine tunaninsa, so yake koma shago. Wancan shi kuma ba shago ba, so yake tafi taɗi. Wancan kowa da matsalarsa. Ta haka in ka zo kana ja mai shafi ɗaya, masallacin sai daina zuwa. Radda kai wa mutum tarbiyya yana jin zaƙin sallah, lalle sallah yake da gaske, to shikenan daga ran nan sai a yi abin da za a yi. Ana ganewa ai. Nakan gaya mana wannan dan wani abin zaka ce ai sahabbai ne waɗannan, shi yasa nake ɗauko waɗanda ba sahabban ba suna numfashi tare da kai sai ma misali. Eh, ranar 27, 26 ga wata na tafi asuban 27, sallah asuba na duba na ga sahu ya kai 15 a baya, ba kowa sai mata, kowace da tsibin kaya itikafi. Yanzu nan ka ce za ka yi itikafin mace, ban san da wanda za ka faɗa ba, magana sai ta ƙare gidan sarki ko police station. Sai ko ba ba? Mata na itikafi, miji ya fito itikafi, mata ta fito itikafi. Wa fi zalika falyatanafasul. Sai ka san ai ba yau aka gane ba ko an daɗe ana karatu. Mata a itikafi, sahu ɗaya na cin sama da mutum 100, sahu ya fi 15 na mata. Iya ganin idanka kuma ba wanda kake ganin fuskarta, ko ka juwa ya ga hijabi, duk kwaɗayin ka haƙura. A misali kenan, ko ba haka ba? Yawa nan wurin ibadar Allah ne, kuma a wannan wai saboda tsabagen rashin mutunci a garin nan fa aka hana tahajjudi, wai domin an tsinci abubuwan zina a jikin masallaci. Ba a san 'yan iskan duniya na iya zuwa su zuba don a hana sallah ba. Ko ba haka ba? Da yake waɗanda ke riƙe da masallacin daƙiƙai ne. Sai dai mu mu canja mu ba Allah, mu mu daina saɓan Allah, ma ba mu daina sallah don masu saɓan Allah. Tama da yake masallatai ba namu ba ne. Shi kenan. In kun yi zuciya ku yi masallaci. In kun yi zuciya ku yi masallaci. In ba ku yi zuciya ba a ci gaba a haka. Wai yanzu mun gano wasu suna zuwa ba sallah ke kawo su ba, iskanci ne, don haka mun hana. Ku ne da yan iska. Inda gaskiya za a faɗi. Wanda ya hana sallah ba wanda ya kai shi iskanci. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Allah ya ce ba wanda ya kai shi zalunci. Idan ma kana magana ba fassara ta ba, Imamu Sa'adi cikin Taisirul Karimin Rahman fi tafsir Kalamil Mannan yake cewa rusa masallaci yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko shine ma'ana hissiya da ma'ana da kuma wato kharab hissi da kharab ma'anawi. Rusa masallaci a sa a rusa shi shine rusawa na gardagar hissiyun kenan. Rusawa ta ma'ana hana sallah a ciki, hana ibada a ciki, hana karatu a ciki, hana gudanar da wani abu na addini. Wannan ya ce shine ashaddu wa anka. Ana ganewa? To saboda yanayi bari a battirin na haka. Ato ita gaskiya guda ɗaya ce, kuma Allah ya ce fa ma za ba da alhaqi illa dalal. Ba wani abu bayan gaskiya. Bai yiwa ka zo ka sa kwado ka rufe masallaci. Hatta masu cewa ana sata, malam sai dai muna jin su ne. Ni tun da nake ban taba ganin an rufe wacce masallaci, ban taba gani ba. Sata, ka zo ka yi satar, ka zo ka yi satar. Malam babu lokacin da za ka zo babu wani a ciki yana wani abu. Ranar da ake da makaranta kuwa Ɓangaren sakandare banda firamare, tunda nan suke cikin masallaci, aƙalla mata sun fi 2,000. Dan ma an daina ɗauka. Wasu fa daga Zariya suke towa a yi karatu nan su koma ran nan. Ana ganewa ai. Da haka za ga sahun baya duhu kawai za ka gani uniform ne na yara ɗalibai. Kuma su zauna su yi ta surutu, ta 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 ta, sai an yi tsawa can sai su daina, can kuma a ci gaba. To dama ba tarbiyya suka zo nema ba, to ita ake yi ai. Suna kuskure ana gyarawa. Wata rana idan suka fito daga wannan institution din, to kuma su ne abin kallo a duniya. Ko ba haka ba ne? Da sun tashi sun je wani wuri sai kaga sun zama tauraro. Idan za mu yi aiki mu za mu yi da gaske, mu daina kwane-kwane. To kaji, eh, haka kawai addini wuce ce wai ya rufe masallaci an daina tahajjudi, wai ana damun mutane da speaker. Ga 'yan giya, ga 'yan tallan MTN sun hana mu bacci, 'yan tallan Gulo da 'yan kiɗa, ana tallan Gulo ba kiɗa, ana tallan MTN ba kiɗa. Duk wa'annan ba su hana bacci ba. 'Yan kulob kulob da 'yan iskan duniya duk ba su hana bacci ba, sai wanda ya zo yana tahajjudi yana karanta Qur'ani. Har ma a samu wani musulmi ya ce eh to idan an lura abin akwai cutarwa a ciki, amma Allah ya baka lafiya. Ya nuna kana bacci kenan. Ya malam, idan akwai kuɗi a hannuna ni zan yadda ne in bari goman ƙarshe ban yi su a Saudiya ba? Ai malam, talauci bai da rana. Haba malam, ai a can zan yi inda sallah ɗaya take daidai da 1000. Bai ko ba haka ba? Wai har kai kana bacci wai an dame ka. Eh, Allah ya baka lafiya. Wato mun riga mun shiga abin da kuke cewa one chance. Addinin namu ya kubce ya fada hannun wasu mutane. Eh, Allah ya sauwaƙe. Don haka babu abin da ya gyara wannan al'umma sai tarbiyya ta sallah da azumi da karatun Qur'ani, kama salaha bittiba'i sunnatin nabi, kamar yadda aka gyaru ta hanyar bin sunnan manzon Allah alaihi salatu wassalam, wa dukhuli fi shara'il Islami, da bin dokokin musulunci ɗaya bayan ɗaya sau da kafa kafatan gaba ɗaya. Kama salaha kazalika bil bazli, al'umma ta gyaru ne da ba da dukiya, wal infaqi da ciyarwa, wal jihadi da yin jihadi, wal jaladi da kuma cijewa. Ana ganewa? Ba da dukiya, albazal. Hato idan aka ce mu ba da dukiya muna ba da, sai mutum ya duba nan sai ga yan 200, sai ya duba yan 50 50. Da ko ba ka muke yi ba? Mu'uzamin mu ƙananan kuɗi su ne na Allah, manyan kuɗi su ne namu, suna can ƙasa ƙasa, can nesa aljihu da biyu. Eh? Ato wani ya tambaye ni ya ce aikin masallaci ina aka kai? Ni ma sai na ce mai ina aka kai. Tambaya yake wai ina aka kai, ni ma na ce ina aka kai. Mu nan ba mu da kuɗi, 'yan Afirka. Auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ummu Habiba a nan Afirka aka daura auren manzan Allah. Mu 'yan Afirka, wanda yawa Annabi wakilci shine wakilin Annabi wajen aure, baƙar fata ne ɗan uwanmu, Annabi ya amince da shi. Mu addinin nan ba da mu aka gina shi ba, ba da mu aka duk abin da aka yi baƙaƙe da mu aka yi. Amma yau baƙaƙe mun zama 'yan a gina mana masallaci, a gina mana makaranta, a yi mana kaza, a yi mana kaza. Malam, in dai muku ake yi to ba kwa cikin waɗanda ake tafiya da ku. In dai muku ake yi, mu ne za mu yi imani mu yi aiki da kanmu. To kaji, ni a nan garin ne na ga haka, amma inda na sani kowa ƙoƙarinsa yake yi a kawo a yi. Kowa mace abin da zai baka kunya ko ya baka ma abin nan ka dage ka yi aiki. Mace fa mai zama gidan aure tana nan tana asusu, duk da aka yi kururuwa za a zuba ɗakin, sai ta fasa asusun nan, sai ta ga tana da kuɗin buhu 5 na siminti sai ta bayar. Kuma malam, matarka ta ba da buhu 5 na siminti, a ina ga kai ba za ka zo mana da naira 200 masallaci ba, sai dai idan ba kai ta aiko ka kawo kuɗin ba. Idan kai ta aiko ka ce ga buhun siminti 5 na matata, ni kuma ga 200. Yaya? Ya? Saboda Allah.
Ai ka gani wannan da wannan ce ni da wane mun taru mun tada abu kaza. Ce ni da wane mun siyo mota guda na dutse. Ni da wane mun tada kaza. Wane da wane da wane mun tada. Yadda ka san muna yin watan da anan idan za mu yanka shanu, ni ka so huɗu, kai ka so uku, tun na hika yawan mata, ko ba ka ba? To can kuma haka za ga ana watan da akan tifar yashi. A ce ga wata tifa nan za a tada, eh, an samu mutum bakwai. Wani ya ce to a sani, a mutum takwas, to wani ya ce a sani, mutum 10, tifa ta tashi. Ka zo a ce a nan mun cika, sai dai ka je wajen wata tifa. Sai a ce a yashi ya kare, yanzu dutse ne ake san wanda za su saya. Ce to ina nawa ne dutsen kaza ne, to an sa 5,000 5,000. A ni na shiga, to ni ma sani, ni ma sa sunana. Kun ba wasa ake yi ba, da gaske za a yi, kuma yin za a yi. Zo ana kame kame, ana magana ka ce sahabbai, to ba sahabbai ba ne waɗannan, ba mata biyai ba ne, kai ba ko ina suke ba, suna nan. In za a yi aiki a tsaya a yi. Ni abin da bai da shi ba shine mu zauna mabarata ila ma la nihaya, mu zama mabarata ila ma la nihaya. Dole sai an samu albazlu, dole sai an samu al-infaqu, sai an samu jihadi, an samu ainihin jajircewa. Saboda yanayin dukan kai ya mana yawa, bari mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu rana ita sai mu tashi inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.